Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Uku da ta daidai da ranar 21 ga watan Jumada Ula. A hali yanzu muna cikin daren Laraba, 22 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai. Yau ne ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin gudanar da shagulgulan sallar tunawa da masu aikin sa kai a duniya. A nan Nijar, babban magatakardan ofishin ministan cikin gida ne ya jagoranci sabgar da aka yi akan haka. Daga nasa ɓangare, Malam Muhammad Lawali Asuman, shugaban ma'aikatar sa kai a reshen Tawa, ya yi muna ƙarin bayani akan muhimmancin wannan rana da kuma ire-iren ayyukan da 'yan sa kai suke yi a ƙasar nan.
Rana ce wadda masu aikin sa kai suke murna da wannan ranar dalilin aikin da suka yi ma jama'a. Ya aka ce volontariya kenan, aiki ne wanda mutum ke sa kanshi da kanshi, bai jiran wani sallama, ya yi niyya ya taimaka ma 'yan uwan shi, ya taimaka ma jama'a, ya taimaka ma duka al'umma, su kuma su ji daɗin aikin shi, su ji daɗin taimakon da suka yi, bai tamaha su samu wani abu daga baya. To shine yawancin aikin da suke yi. Suna aiki cikin domain daban-daban, iri-iri, suna kawo ƙoƙarinsu, suna kawo goyon bayansu, suna taimaka ma al'umma. To ranar nan yau rana ce wadda ake murna da 'yan aikin sa kai kinga waɗanda sun sa kansu, ba su jiran komi daga kowa, sun sa kansu su yi ma al'umma aiki. To yau ranar tance muka zaka mutanye su murna. Yau ranar murna su ce duka 5 ga watan 12 na Disambar duka shekara suna yin murna da wannan ranar. Shine muka taho mu tanye su murna, tunda mu muna aiki tare da su, kuma aikin su alhamdulillah suna ta yawa da aka so.
A ci gaba da labaran, mu sanar da kucewa jakadan ƙasar China a Niger ya kawo wata ziyarar aiki a nan ofishin gidan rediyo da talabijin na ƙasar Niger, cewa da RTN. A sakamakon haka sun yi wani zama da sabon darikitan da aka nada na RTN, cewa da Abdullahi Kulbali, inda suka tattauna domin neman hanyoyin kulla kyaukyawar hulɗa tsakanin ofishin gidan rediyo da talabijin na Nijar da kuma na ƙasar China. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Baro Arzika.
Hakikan wannan ziyara ta ba jakadan na ƙasar Shin damar zazafa hulɗar da ke akwai dama tsakanin gidan talabijin Télé Sahel da gidan talabijin ɗin ƙasar ta Shin CCTV. Jiang Feng ya nuna jin daɗi da farin cikinsa da gidan talabijin Télé Sahel ke saka shirye-shiryen gidan talabijin CCTV na ƙasar ta Shin yau da shekaru da dama. Yana mai cewa irin wannan musayar shirye-shirye tamkar wani tubali ne na ƙarfafa dangantaka tsakanin al'ummomi. Dalili kenan ya ce yana fatan ita ma Télé Sahel ta fara ba gidan talabijin ɗin na ƙasar Shin CCTV shirye-shiryenta domin saka su a can ƙasar Shin. Babban daraktan hukumar rediyo da talabijin na ƙasa RTN, Malam Abdullahi Kulibali, ya ce ba shakka wannan shawara ta jakadan na ƙasar Shin mai kyau ce idan aka yi la'akari da dama akwai daɗaɗɗiyar hulɗa tsakani, saboda ma'aikatan na RTN da dama sun sha tafiya ziyarar aiki a ƙasar ta Shin, musamman a cibiyar gidan talabijin ɗin na CCTV. Abdullahi Kulibali ya ce yana da kyau gidajen talabijin ɗin guda biyu su haɗa gwiwa domin tsara shirye-shirye tare, shawarar da jakadan na ƙasar Shin ya amince da ita.
A ranar jiya kuma mu sanar da kucewa gwamnan jihar Yamai, General de Brigade Abdu Asman Haruna, ya jagoranci taro na sabunta babban biro na ƙungiyar nan ta tsofaffin Garde Nationale da kuma matan garda ɗin da suka rasu da marayun da suka bari tsawon wato shekaru 3 da tsohon biro ya yi. Shugaban wannan biro, cewa da Malam Umaru Garba, ya yi muna fashin baki a game da ire-iren ayyukan da suka yi domin kyautata halin rayuwar tsofaffin garda ɗin da kuma matan waɗanda suka rasa rayukansu.
To, cikin shekara 3 nan dama muna zuwa wajen à l'intérieur du pays saboda mu gane su, kuma muna taimakon su. In azumi ya zo, ana ba da shinkafa da sukar, ko lokacin layya kuma muna saye shanu mu yanka musu don su ci Kuma su ba yara su da mata abokanmu ne da sun karagayen mu, dole ne nauyinmu ne, da saboda shine muna kula da su. Kuma yanzu alhamdulillah association mu ko ina cikin Nijar yake. Yanzu dai misali muna da kaman mata waɗanda ma mijin sun rasu, muna da kaman 500 da wani abu, kuma maza muna da kaman 1000 haka. To kenan abu ne da kullum yana kara ne, kullum ana kara ne, saboda aiki da muke yi kowa na yaba, insha Allah.
Daga nan ya mai sai mu isa zuwa jihar Damagaram, inda wata gobara ta barke a cikin reshen wata kasuwa tare da yin banna a wata makarantar boko. Da shan haka gwamnan jihar ta Damagaram ya ɗau wata tawaga domin ziyarar gani da ido irin ɓannar da wannan gobarar ta yi. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Abdulrahman Ma'azu daga Damagaram.
Gobara ta fari ta shahi makarantar Ecole Birni S ta huɗu a ranar Juma'a da ta huce, inda wutar ta ƙone wato rihi na kalas guda uku wanda yara 127 suke gudanar da darasinsu. Kamar yadda kuke gani, wutar ta ƙone rihin sannan da kayayyakin aiki kama da littattafai da kuma gurare na zama. Ga bayanin da wakilai daban-daban suka yi wa mai girma gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isufu Labo, wanda ya kai ziyara tare da sauran magabata na bariki da na gargajiya, suka ce wannan shine karo na biyar da aka yi gobara a wannan makaranta. Abin ya yi yawa, in ji mai girma gwamna, don haka ya ba da umarni da gauga a yi bincike domin dakatar da wannan al'amari, sannan da kama wanda suke wannan mummunan aiki. A lokacin da yake yi wa illahirin malaman makarantar jawabi, gwamnan jihar Damagaram ya bayyana cewa ya kamata kowa ya saka hannuwan shi dumu-dumu domin yaƙi da tada gobara a cikin makarantu. Colonel Isufu Labo ya ba da albashin shi na watan Desamba a matsayin gudunmuwa domin a wato sayi kayayyakin zama da zaran an kammala gyaran ayyukan waɗannan ajijuwa. Haka zalika majalisar mashawarta ta bakin shugabanta Malam Ahmadu Asan ita ma za ta taimaka da tsabar kuɗi miliyan 1 domin gudunmuwar gyaran waɗannan azuzuwa da suka ƙone. Shi ma magajin garin birnin Damagaram, Malam Abdulrahim Balarabe, ya bayyana ɗaukan nauyin sake rufin ajujuwan da suka ƙone kurmus domin ba da dama ga ɗaliban da kuma malamansu jin daɗin gudanar da aiki na karatu a cikin sukuni na gari. A ƙarshe tawagar ta kasance a kasuwar Panchos domin jajanta ma 'yan kasuwa game da wata gobara da ta ƙone wani sashe tare da ƙone kayayyaki daban-daban.
Har ila yau muna a jihar ta Damagaram domin sanar da kucewa kamfanin nan na aikin hajji da umra mai suna Fasbir ya yi wani taron manema labarai domin yi wa jama'a bayani a game da sabbin matakan da hukumomin ƙasar Saudiya suka ɗauka a cikin sha'anin tsarin aikin hajji, da ma irin matakan da hukumar tsara aikin hajji ta Nijar ƙarƙashin jagorancin shugabanta Imam Ben Salah Hamudan su ma suka ɗauka domin kyautata tsarin aikin hajji a shekarar bana. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokin aikinmu daga Damagaram, Muhammad Lawal Malam Cilo da kuma Ali Habu.
Dangance da sauyi da mahukuntan ƙasar Saudiya suka kawo akan aikin hajjin bana, Darakta janar na kamfanin Fasbir a Damagaram ya yi taron manema labarai don ba da ƙarin bayani.
Wasu kan tsarin da Saudiya ta yi, mun tabbatar irin yadda suke hidima da al'umma da musulunci, suna fama su yi takalantsan kar a ce ga kuskuren da suke cikin duniya. To shi yasa bana suka ɗauko wannan matakai, suke son a zo a yi aiki da wuri a ƙari. To amma diba da haka ya muke ganin har yanzu maniyyatanmu wasu ko ba sani ba ne, wasu ba sani ba, suna cikin daji, wanda suke cikin gari ma ba kowa ya san da yanayin aikin bana ya sha bamban ba. To yanzu da system garu wanda da mutane suka sani, sai haji tana tsoron kwana kama 20 ko 30 ma koho take rihewa, mutum ya je ya samu plus a rubuta shi a amshi kuɗin shi kai tsaye ma. To yanzu a bana babu wannan tsarin. Le 20 December, nan da kwana 17, za su rihe komi daga ciki. Kuma jin daɗi guda da muka samu, akwai wanda suke sa a kansu sai sun biya kuɗi duka. A tsarin da aka ɗauko ba sai an biya kuɗi duka ba. Kenan yau ka san kana niyyar zuwa, abin da yake hannunka wanda ka san za a rubuta sunanka a system garu, ka gaggauta ka je ka kai takardunka inda ya kamata, ka je a baka aikinka cikin tsari. Haka ya kamata duk inda ka sai da suka kama da su kansu aikin su nan sun ka agence Fasbir, Muna kiran hankalinsu, wanda ya san bai kammala takardun shi kan tsari ba ya kammala. Yau ta alhajin da aka ce ga visa ka an gwada ma, wallahi ko kana gidanka a kwanci, agent din sai ya nemo ka ya kai ka Maka. To shi yasa Saudiya ta huto wannan tsarin. Mun san daga 1 ga watan Mars, watan uku na shekarar Bature kenan, idan ya zamanto an tabbatar da wannan lokaci kakin 29, duk mai niyyar zuwa aiki haji zai ga bizar shi. Kenan hankalin shi ya kwanta, ba hekol ya fara tashi ba, mutum ya riƙa shiga damuwar da ba ita ba.
Daga nasoje, Imam Malam Umaru yana ɗaya daga cikin masu ba da horo a wannan kamfani na Fasbir.
Shi Annabi da ya gama aikin hajjinsa a ƙarshe ya ce: "Khuzu anni manasikakum." Mazala ce ku amshi dokokin ku aikin hajji a wurina. To duba da haka kenan.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora za ka gan shi a kai.
Tun daga yanzu ya zama wajibi a kansa ya fara tuntuɓar malaman da za su karantar da su.
Mun gode.
To sai dai mi fata, mi roƙo ga Allah maɗaukin sarki ya sa a yi aiki lafiya tare da waɗannan kamfanoni namu, da kuma gabatar da addu'a ga wannan ƙasa tamu ta Nijar. Allah ba mu kwanciyar hankali da sabon arziki.
Yanzu kuma sai mu karkare waɗannan labarai namu da kuma waɗannan labaru na ƙasashen waje da Baro Arzika ya haɗa mana.
Ƙasar Ingila da ƙasar Rwanda sun sa hannu akan wata sabuwar yarjejeniya mai cike da cece-kuce akan zancen kwararar bakin haure a cikin ƙasar ta Ingila. Yarjejeniyar wadda ƙasashen biyu suka sa hannu akan ta ranar yau ɗin nan Talata ta tanadi cewa duk wasu bakin hauren da suka shiga cikin ƙasar ta Ingila ba bisa ƙa'ida ba, ko ma 'yan wace ƙasa ne, da zaran an kama su a maida su ƙasar Rwanda. Nan gaba ne dai majalisun dokoki na ƙasashen biyu za su yi muhawara domin amincewa da yarjejeniyar ko kuma a'a. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya so wani rangadi a cikin wasu ƙasashen yankin Gulf. Zai ziyarci Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ƙasar Saudiya, amma zai fara ne da ƙasar Iran, inda zai gana da shugaban ƙasar. Tuni dai aka soma yi ma wannan rangadi na shugaban na Rasha kallon wani sabon yunkuri da zai ba shi damar dawowa a fagen siyasar duniya, duk da ƙoƙarin da ƙasashen yammacin duniya suka yi na maida shi saniyar ware, inda a can baya har kotun hukunta manya-manya laifuka ta duniya CPI ta ba da takardar sammacin kama shi, yunkurin da bai yi nasara ba. A ƙasar Indonesia, mutum 22 sun rasa rayukansu sakamakon aman wutar da dutsen Marapi ya yi. Shi dai wannan aman wuta shine mafi muni da aka taɓa samu a tsibirin Sumatra na ƙasar ta Indonesia. Adadin mutanen da suka rasa rayukan nasu ya ƙaru ne saboda masu aikin ceto ba su samun damar shiga wasu wurare, amma sun ce har yanzu suna gudanar da bincike.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe. Idan Allah maɗaukin sarki ya yarda, Sidi Abdulrahman Sha'ibu na nan tahe domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na.